Sabon zaɓaɓɓen gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida, yana ci gaba da rushe-rushe a guraren da aka gina su ba bisa ƙa'ida ba. Gwamnan na ci gaba da samun yabo wajen al'ummar jihar Kano duba da yadda yake aiki ba dare ba rana. Sannan wasu hadiman gwamnatin sabon gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, sun ba da tabbacin cewa tun shekara ta 2018 suke sanarwa akan duk wanda ya sayi kadarorin da suka kasance kadarorin al'ummar jihar Kano ne da gwamnatin jihar Kano, za su rushe kuma za su ƙwace. Don haka hadiman gwamnan sun tabbatar da cewa wannan ba sabon abu bane, domin kuwa ba kuma cin amana bace, sannan ba almubazzaranci bane, domin kuwa wannan suka sanarwa al'ummar jihar Kano har suka yarda suka sahale musu suka zaɓe su a matsayin wanda su zo su gudanar da gwamnati a faɗin jihar. Duba da yadda sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano yake aiki ba dare ba rana kamar yadda ya alƙawarta wa al'ummar jihar Kano. A daren jiya ne dai sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano ya dirar mikiya a sabon ginin da ake gudanarwa na Daura Hotel, wanda tun bayan da tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya cefanar da wajen ga wani ɗan kasuwa a cikin mutanen da yake mu'amala da su a faɗin jihar. Sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano dama ya riga da ya ci alwashin karɓo dukkan wata kadara da ta kasance ta al'ummar jihar Kano ce. A baya dai tsohon ginin na Daula Hotel yana ci gaba da ɗaukar ɗalibai tun bayan da aka soke shi a matsayin hotel na masaukin baƙi na matakin jiha. A maida wajen wajen ɗaukar karatun ɗalibai na wani fanni da ke jami'ar Wudil ta Kano, inda sabon gwamnan jihar Kano ya bada tabbacin cewa ɗalibai ne sama da mutum 2,000 suke ɗaukar karatu a wajen, kafin daga bisani tsohuwar gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta ƙwace wajen ta siyar. Don haka gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta tafka ɓarna, cewar sabon gwamnan jihar Kano. Don haka ya tabbatar da cewa duk inda tsohuwar gwamnatin ta tafka ɓarna ba zai bari ba, zai je ya gyara wajen sannan kuma ya haskaka al'ummar jihar Kano da kuma jihar Kano. A cikin ziyarar tashi ta rushe-rushen ayyukan da aka yi ba bisa ƙa'ida ba, gwamnan jihar Kano ya ziyarci filin masaukin baƙi na Hajj Camp da ke shataletalen Hajj Camp. Don haka gwamnan bai yi wata wata ba, a cikin daren jiyan da ya ƙara rushe wannan fili. Don haka al'ummar jihar Kano suna ganin cewa lallai Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin lallai ya kasance magaji ne ga tsohon gwamnan Kano, wato Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, duba da yadda yake gudanar da aikinsa kamar yadda tsohon gwamnan jihar Kano Rabi'u Musa Kwankwaso yake gudanarwa. Don haka al'ummar jihar Kano sun ce lallai sabon gwamnan ya zo domin ya siya zukatansu kamar yadda mai gidansa ya siya zukatansu da ayyukan alkhairi. Sabon gwamnan jihar Kano ya ƙara ba da tabbaci da kuma sanarwar wuraren da zai ci gaba da rushewa, duk da dama sanarwa ta gabata. Sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano ya riga da ya daɗe da cin alwashi, sannan kuma yana tabbatar da alwashin da ya ci. Sai dai wasu suna ganin cewa bai kamata a ce sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano ba ya raja akan rushe gine-gine. Wasu suna ganin cewa ya kamata a bar wajen a ci gaba da gudanarwa domin samun kuɗin shiga ga gwamnatin jihar. Sai dai wasu hadimai a cikin gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin sun ba da tabbacin cewa idan har za a karɓi wajen a ƙi rushewa, to babu amfanin a karɓa daga wajen al'umma, domin kuwa idan ba a rushe an mayarwa da mamallakan wajen haƙƙinsu ba, ya zama aikin baban giwa kenan, domin kuwa ita ma gwamnati kenan ta saɓa doka. Don haka suka ƙara ba da tabbacin dukkan wasu makarantu da masallatai da wajen majami'u dai da tsohuwar gwamnatin ta sayar ba bisa ƙa'ida ba, su shirya musu, domin kuwa za su zo ba wai wasa ba kuma ba wai jita-jita ba. Don haka ne ma ya sa wasu da suke haya a cikin shagunan da suke bakin masallacin Idi tuni a safiyar yau suka fara jigilar kwashe kayansu zuwa wajen da suka tanada, domin kuwa sun tabbatar da cewa gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin bata zo don wasa ba, domin kuwa dukkan abin da gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin suka alƙawarta al'ummar jihar Kano yanzu sun ɗau harmar cikawa. Don haka al'umma suna ci gaba da yi wa sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf fatan alkhairi da fatan Allah ya yi riƙo da hannunsa.
Kuma ya ci gaba da yaɗa ayyukan alkhairi. Wasu suna ganin cewa gwamnan bai kuskure ba, don haka suke ci gaba da yi mai fatan alkhairi a dukkan matakai. Manya da yara suna ci gaba da yi wa sabon gwamnan jihar Kano fatan alkhairi.